Alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Zakaran da Allah ya nufa da cara. Wanda marubuciya Nuslove ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Umar yake cewa haka kawai ka katse ni. Kut, amma kai ɗan iska ne wallahi. Ka ga ni duk ka maido da nutsuwarka nan mu yi magana. Sai a lokacin Umar ya ɗan yi murmushi ya ce ina jin ka. Sadiq ya ce kun daidaita ne? Umar ya ce i insha Allah. Kai alhamdulillah, gaskiya na ji daɗi. Kallonsa Umar ya ce tun ɗazun tare kake da su ne? Sadiq ya ce hmm, kai dai bari kawai friend. Umar ya ce me ya faru? Sadiq ne ya sake sauke ajiyar zuciya ya ce rayuwar nan gaba ɗayanta cike take da abubuwan tsoro. Yanzun kam da mamaki ya ce wani abu ne ya faru? Dubansa Sadiq ya yi kafin ya ce ai ya daɗe da faruwa ma, sai dai Allah ya kiyaye gaba, ya sa iyakar wahalar taku kenan. Umar a ɗan tsorace ya ce ka min bayani yadda zan fahimta mana. Sadiq ya buɗe baki zai yi magana kenan ya ga fitowar su da tare da Ahmad da ke bayansu. Hakan ya sa ya haɗiye abin da ya so faɗi, dukkaninsu suka isa gare su. Abban Ahmad ne ya ce to Umar, mu za mu fita, sai ku kai kayanku can part ɗin. Can part ɗin Ahmad ku zauna. Gyaɗa kai ya da murmushi ya ce mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Ba komai Umar, mu ne da godiya. Nan suka yi masa sallama suka tafi. Bayan tafiyarsu ne Ahmad ya ce mu je na nuna muku wajen. Amsa masa suka yi da to, daidai za su wuce inda Mira ta bi Umar. Ya juya wajen yana ta kallo kamar wanda zai hango ta. Kayansu suka kwashe nan suka wuce da shi part ɗin Ahmad da yanzun ya ware yana musu hira. Inna Furai na saka hijab ta ce tafiya za mu yi can gidana Asma'u da ke. Asma'u da ke roƙon Inna Fure ta ce haba Inna, duka fa kwana ɗaya ta yi amma za ki kwashe ta ku tafi. Inna Fure ta ce ke idan kina so ki biyo mu, amma ni kam mun yi gaba. Maza ƙarasa shirinki Amira mu tafi. Amira da take shanye cikin shirin da ta ce to mami, mami na falo. Mami na falo sai ganin fitowarsu daga ɗaki tai tana duban su da mamaki. Wajen ƙarfe 8 kenan ta ce mama, wani wajen za ku da daren nan? Inna Fure ta ce gida za mu tafi. Mami ta ce amma fa dare ya yi, da kin bari sai gobe. Inna Fure ta ce na yi harama ni kam, ke Asma'u kira min Ahmad ya zo ya kai mu. Asma'u ba don ta so ba ta ce to, ita dai Mira na gefe tana jin su. Wayar ta Asma'u ta ɗauko kafin ta danna kiran Ahmad. Yana tsakiyar su Umar ana ta shan labarin ƙwallo, kowa na wasa gwaninsa kiran Asma'un ya shigo. Ɗagawa yana faɗin ya ne? Asma'u ta sanar da shi saƙon Inna Fure. Kallon Umar ya sai kuma ya ce to ina zuwa. Ya ƙarasa maganar yana kashe wayar. Duban Umar ya sake yi ya ce zan kai su Inna gida har da Mira. Umar ya furta hakan da sauri. Ɗan murmushi Ahmad ya yi ya ce shi ya sa ma na faɗa maka. Na san baka sani ba. Dafe goshinsa Umar ya yi, shi da yake so zuwa anjima ya sa a kira masa Miran su yi magana sai kuma a ɗauke ta. Sadiq ne ya ce wannan abu ɗan sauƙi tunda kana son ku haɗu a daren nan kai sai ka karɓi tuƙin. Sai a lokacin Umar ya ɗago ya ce da ke na san gidan ko? Ahmad ya ce wannan ba matsala ba ne, bari na fita da ɗayar motar gidan can. Motar gidan can bakin hanya, kai kuma sai ka zauna a mota na a matsayin ni na san Inna tana shiga gida za ta fita a motar ta yi gaba. A lokacin sai ku zanta kafin ta ankare. Daɗi Umar ya ji sosai don haka ya ce thank you. Ahmad na tashi ya ce haba ai ana tare. Nan ya ɗauki key ɗin motarsa ya ba wa Umar. Kafin ya hanyar waje ya ce ma Sadiq idan na fita sai ka fito mu je tare kai ma. Sadiq ya gyaɗa kai. Bayan fitar Ahmad ne Sadiq ya dubi Umar ya ce don Allah kar ka ba mu kunya garin zantawa a sami mishkila. Hararsa Umar ya ce da ke kowa irin ka ne ɗan iska. ‘Yar dariya Sadiq ya ce no, tunatarwa ce. Sai da Ahmad ya fitar da motar bakin layi kafin ya wa Sadiq waya da ke sun yi exchanging numbers. Miƙewa ya fita, shi kuma Umar ya sa ƙananun kaya da facing cap. Ya shige motar Ahmad daidai lokacin ma kuwa su Inna suka fito. Mira na tafe a sanyaye, shiga bayan ta so yi Inna Fure ta ce je ki gaban nan. Ƙafata nake so na miƙe, tsami take min. Mira ta ce to. Nan ta koma gaban motar, zatonta dai Ahmad ne. Tana shiga kuwa ta juyar da kanta gefe tana kallon window.
Hakan da ta yi kuwa ba ƙaramin burge Umar ɗin ta yi ba, ashe dai Miran tasa first class ce. A hankali ya fara driving har ya kai ga bakin layin nasu, daga can nesa ya hango motar su Ahmad. Hakan ya sa ya fara bin sa a hankali. Inna Fura ta ce, "Oh Ahmadu, wani lokacin kana da kirki. Yau tuƙin naka da alama irin na ƙwararru ne, babu jijjiga bare ɓarin hanji." Shiru motar ta yi, Umar bai iya cewa komai ba sai ma dariya da ta bashi ya yi ta a ciki. Taɓe baki ta yi ta ce, "Wani lokacin muskilancin ka in ya tashi tsiya ce da kai, ai sai ka yi ta yi." Ta ja tsaki tana mai ɗan kishingiɗa. Juyawa baya Mira ta yi don ta ji ba daɗi a kan share tan da ya yi. Ta sake juyowa da nufin kallonsa, daidai lokacin shi ma ya ɗan juyo da fuskarsa a hankali. A firgice Mira ta so ware baki ta yi saurin rufewa da hannunta. Sai dubansa take up and down. Anya Umar ɗin ne kuwa ko gizo yake mata? To ina Ahmad ɗin? Ɗan murmushi ya sakar mata yana kashe mata ido ɗaya haɗi da ɗage gira kafin ya maida hankalinsa kan tuƙi. Mamaki ne matuƙa ya kama Miran. Tana son yin magana ba hali saboda Inna. Shi kuwa Umar direct yake bin Ahmad har suka kai ga layin da Inna Fura take. Wayarsa ta yi ringing amma a silent take. Ganin sunan Ahmad ne ya ɗaga kiran. "Yauwa Umar, wannan baƙin gate ɗin shi za ka shiga." Umar na gama ji ya katse wayar, bai yi magana ba, kai tsaye ya wuce gate ɗin da ya faɗa masa, mai gadin gidan ya buɗe. Yana musu barka da zuwa. Inna Fura ta leƙa ta window da ke ta tashi ta ce, "Sannu Malam Haruna." Wucewa ciki Umar ɗin ya yana tsaida motar kuwa Inna Fura ta buɗe ƙofar baya ta ce, "Tunda muskilancin kake ji sai da safe, ni na wuce. Mira, ku shigo mana da kayan." Mira ta ce to ita ma. Tana ƙoƙarin buɗe ƙofa ta ji a rufe. Kallon Umar ɗin ta yi da sauri ta ga ya zare hular kansa. Lallausan gashinsa suka ɗan barbazu. Murya can ƙasa ta ce, "Ka buɗe min na fita." Kashe motar ya yana duban ta ya ce, "Duk yadda na biyo ki nan sai na bar ki tafi haka kawai." Mira ta ce, "To ya Umar, dare fa na yi kuma dai ni me zan maka?" Ta faɗa tana kawar da kai. Juyo da fuskar ta ya ce, "Da gaske baki san me zaki min ba?" Mira ta girgiza kanta ta ce, "I." Murmushi ya sakar mata ya ce, "Gaskiya kina da saurin mantuwa." Mira ta ce, "Kamar me?" Umar ya ce, "Kamata ya yi ki bani good night." Ai cikin rashin fahimta ta ce, "Like how?" Umar ya ce, "Let me show you." Ya ƙarasa maganar yana riƙo ta ta faɗa jikin shi, shi kuma ya yi baya. Dan ya kwantar da kujerar, ƙoƙarin tashi Mira ta ce, "Ya Umar, ni fa na kasa tuna abin da kake shirin yi." Ta yi maganar da niyyar basarwa don ya bar ta ta tafi. Ya ce, "Zan tunatar da ke yanzun." Ya yi maganar yana cire hijab ɗinta har ɗankwalin. A tsorace Mira ta ce, "Ya Umar, idan wani." Katse mata magana ya yi ta hanyar rufe bakinsa cikin shauƙi. Ya fara kissing ɗinta yana mai sa hannayen cikin lallausan gashinta. Mira duk ta rikice yayin da Umar kuma ya rikice da sauke numfashi. Gaskiya ya yi missing ɗinta sosai. Duk yadda ta so ta ƙwace kasawa ta yi, hakan ya sa jikinta ya yi laushi. Tana amsar saƙonnin da yake aika mata. Wayarsa ce ta yi ƙara saboda ya cire ta a silent, sai a lokacin ya dawo hayyacinsa da yake neman kaucewa. Matsawa gefe Mira ta yi tana gyara rigarta haɗi da hararsa. Shafa kansa ya ce, "Sorry, buɗe min ƙofa zan wuce." Ta faɗa hakan a taƙaice, kallon ta ya ce, "Mira." Ɗagowa ta tana kallon shi, cije lips ɗinsa yana ɗan matse ƙafafu, a hankali ya ce, "You are so sweet, I love you." Kamar a mafarki ta ji wa'innan kalaman, kalaman da take fatan a ce ya furta sama da sauran kalamai. Kunya ce ta kama ta, ta yi saurin rufe ido tana ƙoƙarin tura ƙofar, ta ji ya buɗe. Ai kuwa da sauri ta fice tana murmushi. Binta da kallon ƙauna yana ji kamar ya fusgo ta. Fitowa ya kawo musu kayan bakin ƙofa kafin ya koma mota. Yana kunna motar kuwa kiran Sadiq ya sake shigowa. Ɗagawa ya ce, "Kai, wannan kira haka?" Sadiq ya ce, "Don Allah malam ka taho haka man, haba." Umar ya ce, "To Sa'idawa. A nan zan kwana." Kut. Sadiq ya furta hakan kafin ya furta wata kalmar Umar ya katse wayar. Daidai lokacin ya fito daga gate ɗin gidan yana hango motarsu. Ahmad ya ce, "Sai ka daina masa tsiya, ga shi can ya fito." Sadiq na dariya ya ce, "Barni da shi ɗan iska." Dariya Ahmad ɗin ya shi ma ya ce, "Mutum da matarsa." Sadiq ya ce, "Ai ana barin halak don kunya. Sai ya haƙura sai an kai masa ita." Daidai lokacin Umar ya ƙaraso wajensu yana danna horn, fitowa suka yi, suna isa wajensa shi ma ya fito.
Sadiq ya ce, "Yauwa, asirinmu a rufe wallahi." Umar ya ce, "Kai fa wallahi ba ka da mutunci." Ahmad ya ce, "Shi yasa na ce ya daina maka iya shege." Umar ya ce, "Ƙyale shi, ni ma zan rama." Sadiq ya ce, "Oho dai, ni dai ka ga Ahmad, ka zaga da mu garin nan mu ga me duniyar take ciki." Ahmad ya ce, "Da daren nan?" Sadiq ya ce, "Bari kawai, ai ba mu samu nutsuwa ba ne da farko. Shi yasa." Umar ya ce, "Ka ga Ahmad, kar mu biye shi haka kawai, ba a tashi yawo ba sai dare. A bari zuwa gobe please." Hararsa Sadiq ya yi zai yi magana kuma ya fasa saboda ganin Ahmad a wajen, haka kuwa suka kama hanyar komawa gida. Ko da Umar ya zo kwanciya kasawa ya yi saboda ɗan taɓin da ya yi wa Mira gaba ɗaya sai ya ji shi ya kasa nutsuwa. Shi ya sa tun lokacin dauriya kawai yake yi yana cije lips ɗinsa yana ɗan lumshe ido. A ransa faɗi yake, dole mu tafi gobe, ba zan iya jira ba kuma. Ɗan kishingiɗa ya yi yana dafa mararsa da ita ma take neman taimakon gaggawa. A can ɓangaren Mira ma juyi take a kan gado tana tunano yadda suka rabu da Dr. Umar. Cije lips ɗinta ta yi tana jin wani irin shauƙinsa na fuskarta. Ko dama can ta daɗe da soyayyarsa a ranta. Yanzu kuma ya tado mata da shi da wannan kalaman nasa da ya jefe ta da shi har cikin ranta ta ji su. Mira ta daɗe tana tunanin Umar kafin bacci ya ɗauke ta. Washegarin ranar kuwa bayan sun gama breakfast, Sadiq ya sanar da Dad za su koma. Dad ya ce, "Da wuri haka?" Ɗan sosa ƙeya Sadiq ya yi, Umar kuma na duƙar da kai. Abban Ahmad ne ya ce, "To amma ita Amiran kawo ta za a yi daga nan?" Kallonsa suka yi, ƙirjin Umar na bugawa. Shi da ya so su tafi tare. "Abba, ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri Umar, amma so muke mu yi wa ‘yarmu abubuwan da ya kamata a yi wa mace a ranar aurenta, ma'ana kayan ɗaki da sauransu." Dr. Umar cikin ladabi ya ce, "Ai Abba, da kun bar shi wallahi ni sai na sake mata. Ni sai na sake mata." Abba ya ce, "A'a Umar, wannan haƙƙinmu ne, ai gwara dai a fitar daga nan sai ka yi duk yadda kake so." Umar ya gyaɗa kai a ransa yana faɗin, duk wasting time ne wannan, ba kayan ɗaki ba. Ko garin take so a canza ai zan iya. Abban Ahmad ya ci gaba da faɗin, kaga daga nan sai a samu ‘yan uwanta da za su gano ɗakinta saboda zumunci. Sadiq ya ce, "Hakan yana da kyau gaskiya, Allah ya kai mu lokacin." Amin duka suka amsa masa. Komawa ɓangaren Ahmad suka yi don su fara shirin tafiya. Mira na zaune a falon Inna Fure ta yi tagumi tana tunanin. Inna Fure ta miƙo mata wani roba cike da magani ta ce, "Karɓi nan Amira." Karɓa Amira ta yi tana jiran ƙarin bayani. Inna Fure ta ce, "Ki shanye tas kin ji?" Mira ta ce, "Inna, meye wannan ɗin?" Inna Fure ta ce, "Ke dai ki sha man." Ta ƙarasa maganar tana zama, buɗewa Mira ta ta fara sha, nan ta ji ɗan zaƙi-zaƙi da kuma alamun zuma a ciki. Kusan rabin robar ta sha ta miƙa wa Inna Fure ta ce, "Ga shi ya ishe ni." Inna Fure ta ce, "Je ki aje cikin firij, anjima sai ki ƙarasa." Mira ta miƙe da faɗin to, bayan ta dawo ne Inna Fure ta miƙa mata wata kwalba kamar turare ta ce, "Ungo wannan shi ma." Karɓa Mira ta yi tana duban Inna Fure da ke sunce ledoji tun ɗazun. Kafin ta yi magana Inna Fure ta ce, "A ruwan wanka za ki saka." Mira ta ce, "Maganin me?" Inna Fure ta ce, "Ke wai ba kya son gyara ne?" Mira ta ɗan waro ido ta ce, "Gyaran me?" Inna Fure ta ce, "Au, kina mace Amira sai an ce ki gyara?" Shiru Mira ta yi, Inna Fure ta ci gaba da faɗin, "Ai ita mace sai da gyara Amira, mace 'yar kwalliya ce. Ki kasance cikin ƙamshi ko da yaushe kin ji ko?" Mira ta gyaɗa kanta a hankali. Inna Fure ta miƙa mata ledojin da ta gama buɗewa ta ce, "Kowanne ga yadda za ki yi amfani da su." Ta mata bayanin sauran maganin kafin ta ce, "Ɗauke ki kai ɗaki." Ɗauka Mira ta yi ta wuce ɗaki da su, tana shiga kuwa ta je toilet ta haɗa ruwan wanka ta tsiyaye wannan turaren a ruwa. Tana gamawa ta cire kayanta sannan ta shige cikin ruwan. Tana shiga kuwa ta ji wani irin ƙamshi mai daɗin gaske ya ziyarci hancinta. A daidai lokacin kuwa su Umar da Ahmad suka shigo gidan don yi wa Inna Fure sallama. Bata tashi a falon ba suka shigo. Da fara'a ta tare su tana faɗin, "Lale marhaban, sannunku da zuwa gidan tsohuwa." ‘Yar dariya suka yi dukkaninsu kafin nan suka duƙa har ƙasa suna gaishe ta. Amsawa ta tana faɗin, "Jiya na manta ba mu yi sallama ba, ina ta sauri." Ta yi magana tana kallon Umar, murmushi ya mata ya ce, "Shi ya sa ma muka zo yanzu mu kwashi gaisuwa."
Inna Fura ta ce gaskiya kun kyauta. Banda wannan muskilin. Ta yi magana tana nuna Ahmad. Ahmad ya ce muskilancin mene kuma? Inna Fura ta ce au har ka manta? Jiyan nan ba irin maganar da ban yi maka ba amma da ke shaiɗanun muskilan na kanka. Ko tari baka mun ba a mota. Oh. Sai yanzu Ahmad ya tuna don Umar ya ba su labarin kallon juna suka yi. Sadiq na musu dariya ƙasa-ƙasa sosa ƙeya Ahmad ya ce kai Inna lokacin fa kaina ke ciwo shi yasa ma kika ji ban ce komai ba. Ayya ai ban sani ba Ahmadu. Kin san dai ba na son sunan. Ya tare ta da zancen. Inna Fura ta ce to ni haka zan ce. ‘Yar dariya su Sadiq suka musu kafin Sadiq ya ce Inna sallama fa muka zo yi. Da mamaki ta ce ba dai tafiya za ku yi ba. Sadiq ya ce tafiya insha Allah. Gyara zamanta ta ce yanzu saboda Allah ko sati ba ku yi ba za ku fara maganar tafiya. Umar ya ce ki yi haƙuri Inna akwai wani abu da ya taso mana ne shi yasa muke son tafiya. Inna Fura ta ce to Allah sarki. To amma dai a nan za ku bar mana Amira ko? Ɗan cije lips ɗinsa Umar ya yi bai iya ba ta amsa ba sai Sadiq ne ya sanar da ita yadda suka yi da su Dad. Inna Fura ta ce ni ma abin da nake hangowa kenan. Ya kamata mu san mazauninta saboda gaba. Ahmad ya ce to ko bata tashi ba ne Inna? Inna ta ce yanzun nan fa ta bar nan. Ina ga dai zama ta yi a ɗakin. Ahmad ya ce kin ga kuwa jirgi za su bi lokacin tafiyarsu ya kusa. Inna Fura ta ce to Umar shiga ku gaisa kada lokaci ya tafi. Kamar ya cire Inna don daɗi, kallonsa Sadiq ya yi yana masa magana ta ido. Ya doka masa harara, Ahmad na kallon sa ya murmushi. Inna Fura ta miƙe ta ce bari na duba masu aiki. Bari na duba masu aiki sun yi abinci mai sauƙin da za ku samu ku ci kafin ku tafi. Ta ida maganar. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman.